Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Wannan iyakar da kuke ganin ta, frontier ɗin wannan ko, to wallahi radda aka zo za a raba tsakankanin Turawan mulkin mallaka na Faransa da na Ingila, ƙara mini ba na ƙara maka ba, a nan za ka riƙe, nan zan riƙe, he abu jikin gidanka. Na rantse da Allah, mun ga tsahin da suka gaya mana a gabansa aka yi wajen ƙarfe 9 na rana. Shine yasa aka zo daga lokacin da aka zo daga wajen Daura, wajen ƙarfe 9 na rana ne aka zo. Sanda aka zo, idan mace ta je ɗaukan hatsi, rumbunanta yana ƙetaren kamar Azawad aka yi iyaka a wannan kwarta ɗin. To akwai ta shekara 20 ba ta zo ba, aka hana ta dawowa, aka ce ke a wata ƙasa kike, sai kin je kin yi fasfor. Ba ta taɓa jin sunan shi ba sai ran nan. Kuma aka ce fasfor ɗin sai an je France, ba ta san inda France ɗin take. Ta haƙura ta zamna a wurin rumbun tana ta kuka. Can ga mijinta da 'ya'yanta ƙanana, wani ya tafi gona ya zo da yamma, aka ce kai kai kai, koma koma koma. Haka aka raba su. Billahi ladhi, akwai mutumin da ɗakin shi biyu, matar shi babba a Nijar, matar shi ƙarama a Najeriya. Aka ce to in yana can ya faso je can. Su wanda aka yi a gabansu, ku labari kuka ji, wanda aka yi a gaban su suka san irin iskanci da wulakanci da cin mutuncin da aka ba mutane. Billahi ladhi, an tozartar da mutane. Akwai wanda bakin ciki ya kashe shi, akwai wanda yunwa ya kashe ta kashe shi. Yaro ma basu bari ya dawo. Yaro, yara sun tafi kiwo aka nasu dawowa da su da dabbobin hidis sai su mutu, ba sun je ba gidajensu. A haka aka yi wannan bakin mulkin. To a daidai lokacin wai ake da wani malami yake zagaya Ghana, Togo, Benin, Nigeria. Dan Allah bayyada ɗarimin gindin Turawa ina ya dawa. Wai ba ma wannan ba, a jirgin sama yake yawo. Sanda hoshi yake zawa a jirgin saman, Sardauna da Tafawa Balewa suka zo nan garin suka kwana, suka wuce Agadas a Land Rover, ana tonawa, ana ture yashi da shakwarar suna sabiya ana tahiya. Shi da ya zo da zai ta yi Agadar ɗin, jirgi ya hau. Su masu ƙasar ba su da kuɗin jirgi lokacin da jirgin, da Sardauna da Tafawa Balewa da Diori Hamani da gwamnan da magana da sarkinta da waye suka tafi Agadas a jirgi, a wannan a mota. Shi oga ya tafi a jirgi. Kai babu lauje cikin nadi, mahaukata ne mu. Yanzu ɗin nan a rasa wani. Kai yanzu ɗan Senegal akwai wani alheri da zai gaya ma ɗan Afirka? Ya taɓa ma ɗan Afirka alheri ɗan Senegal? Duk sharrin da ka gani wanda da aka kashe kakanka da sharrin ɗan Senegal. Ɗan Senegal ne munafukan da suka raka ruruta cikin baƙaƙe, suna zaƙulo musu dabarun baƙaƙe, ana yaƙa su, ana ƙwace dukiyoyinmu. Duk wani depo na kama yaranmu da aka yi, samarinmu da aka kai suka tara ma Amurka da Turai arziki. Samarinmu katta da suka yi noma daga nan da aka sayar da su. Wani sarkin ma na gargajiya, saboda tsabar shi imani, midimi za a bashi, in ya kalli huskar shi yayi gajan da wanda sai ya bada dan mutum, ba dan shi bane kawai. In ya ga kato da wace na ba ku wancan. Haka kawai katilan makatulan suka yi ta bada ɗiyan mutane. Allah ya ɗebe musu albarka. Suka zo yanzu ga tana aka mai da su gargajiya, kace ƙarƙashin mayar suke. Haka suka riƙa ba da ɗiyan mutane kyauta. Wallahi Allah ya wulaƙanta su. Kana nihin haka Allah zai ɗauki ya wulaƙanta su ya kawo wata sarauta ɗora kansu a banza? Allah bai haka nan. A wannan lokacin wallahi Senegal ne depot ɗin da ake tara mutane. Akwai wani ɗaki wanda ake cewa daga shi kayi ban kwana da iyalanka, sai dai ka riƙa ganin su a daki har abada, an tafi har abada. Kuma idan kana da matsala, ruwa za su jefa ka, kihe cinye ka. Banda Allah ba wanda ya san iya adadin mutanen da aka kashe. Daga nan din aka ɗauke kan Senegal ɗin, in kana tahiya, in ka gaji, kaya ne za a ɗora maka. In ka gaji daga nan har da karho a ƙasa, billahi ya kashe ka, in ka gaji su kashe ka. Kuma haka suka raka taron malamai, ku tambaya ku ji, taron malamai suka raka yi ana su ce duk wani mutum ya ce, misali in an zo nan kaman Kanya, misali Kanya, sai a ce to duk dan Kanya ana kiran shi, kar wani ya ɓoye, in ka ɓoye aka same ka za a kashe ka. Da haka maza za ka zo, mata za aka zo, kai me sana'a? Ni tukunya nake. To ya ake yin ta? Sai ka gwada. Kai kuma ha? Ni ƙwarya nake shuka, ni manomi ne, ni ɗan kasuwa ne, ni masassaki ne, ni makeri ne, ni algaita nake busa, ni ganga nake yi, ni kaza kaza. Kowa faɗa sana'a shi, a ce to kai kuma? Ni malami ne. Sai a ce to da ka ce malami ne, a ce malami eh na addini eh, to wace ɗariƙa kake bi?
Babban magana ke.
In ka ce ni ina bin ɗariƙar Shehu na Ahmad Tijani, ya ce shi kenan, ko ma kai mutumin kirki, billahi ladi ya a ware ka. Amma in ka ce a ni ba wata ɗariƙa nake bi, musulmi ne kawai, ina bin annabi, an tahi da kai da karba, an ƙara ba ganin ka. Da haka suka kashe duk wani musulmi da yake da ilimi, suka ƙare da shi, suka bar mana waɗannan da suka zo suka ɓata mana addini. Kuma ka ce irin waɗannan mutanen ba za a yi maganar su ba? Yau in ba a yi maganar su ba, har abadan addini ya gyaru?
Ga Trump can ba, sarkin mahaukata. Trump yake shin ko Durom? Durom za mu mai sai ko? Durom. Ga Durom can. Ka diba katon kafiri irin Durom. Eh? Amma yau, yanzu abin da suke cewa duk duniya Trump shi an number one citizen. Shugaban ƙasar America ya fi kowa duniya, don America ta fi kowa ina. Amma gare su, mu in mun ka tahi lissahi ko cikin biliyan nawa akwai duniya, mutum biliyan nawa? To mu ko na biliyan 10 ba mu sa Trump ga dare, don bai da wata kima mu a wurin mu. Kaji. Gara kare, gara kare ma da Trump. Koko kare bai hishi ba. To Allah ya shirye da mu. To amma kaga yanzu ga mulki na an ɗauko an bashi, yana wa yanzu duniya annan yana, yanzu bai ma tsaya ƙasarsa ba, duk ƙasar da ya ga dama yana shiga. Kaga renin faɗa faɗa ake yi tsakanin Iran da Isra'ila, kawai sai ya zuba bama-bamai cikin Iran don yana ɗan iska. Don ya nuna cewa shi ɗan iska ne, sai maimakon matsayinsa na babba, tun da ya ce shi babba ne, babba in yara na faɗa ba shiga yake tsakani ba, to sai ya shiga ma waɗancan 'yan iska 'yan uwansa. To ina magana girma take? Kaga babu girma, girma ne ya faɗi mu gare mu. Don haka bai da wata kima. To wannan shigantaka ce yake so ya zo Najeriya, kada ya fasa. Kada ya fasa. Ni na hisun ma ya zo ya kashe mutane saboda an yi yawa Najeriya. Saboda mutum miliyan 200 fa, wallahi mun yi yawa. Ya taho ya kashe rabi, rabi su zauna lafiya. Ko ba ya kata annan ba? Don ku haɗa mai mu mun ƙagara ma bai taho ba. Ya yi niyya ya taho. Kuma in ya taho in bai san wa'in zai kashewa ba, ya biɗe mu mun lissafa mai waɗanda ya kamata a kashe. Ko ba ya kata annan ba? Akwai waɗanda kowa ya san wa'annan sun cancanci kisa. Rayuwarsu ba ta da wani amfani, ko gare su balle ga al'umma. To da waɗannan bibbasu. A gani, don haka yayi niyya Trump, in niyya ka taho. ‘Yan uwa ne ke gayyata ta Kiristoci, shi yasa kan ga yanzu ga wasan kwaikwayo na ana yi, a ce yana a kama, tunda an ce ana wa Kiristocin arewa, arewacin Najeriya ana yi musu kashin kiyashi ko genocide. To an musanta, ita gwamnati ta musanta, to yanzu suka yi a tabbatar. Kaga jiya an tafi Niger, wata makaranta ta Kiristoci, an sace ɗalibai da malaman makarantar. Ko? To, amma kuma gwamnan Niger ya yi abin ga, saboda gwamnan Niger ya ba da umarnin a rufe makarantun ne. Kuma duk an rufe, yaya an ka ita wannan ta buɗe an ka sace ɗalibai? Kaga ya nuna shiri ne. Shiri ne kawai don Trump ya taho. Su wallahi mun hisu kagara ma bai taho ba. Ya taho ɗin duk wanda zai kashe ya kashe. Akwai mai mutuwa kwanansa ba su cika ba. Wallahi ba ta ko uban Trump ya taho bai iya kashe mu sai kwanakin mu sun cika. Ko waɗa mai ko uba ne ya taho Najeriya bai iya kashe mu sai kwanukan mu sun cika. Sannan kulle-kulle guda nawa an kawa Najeriya, Allah na tsallakar da mu. Tun yaushe, yau shekara sama da shekara 70 an ka shirya ma Najeriya yadda za ta watsewa. Har yanzu ba ta wace ba, kuma insha Allah ba za ta wace sababiyar Trump ba. Trump ɗin me? Trump ɗin banza, wanda Afghanistan na kora shekarar America 20 Afghanistan, amma suna kwashi kayan su kunyaci sun koma. Ba haka yan sun kato Najeriya haka za mu yi musu. Mu ba ma yaƙi za mu yi, da addu'a za mu ci su. Addu'a za mu yi, duk wanda ya taho Najeriya Allah ya ba da sa'a a kashe shi. Kaji, kuma mu biɗi danƙuna da bindudduka da kibiya. Da kibiya da bindigogi, wanda aka halbewa da bindiga mu halbe, wanda aka halbewa da kibiya mu halbe, wanda aka samu mashi duk dai haka. Su kashe mu kashe, haka za a yi ai. Fire for fire ce za a yi. In yana ganin wasu taho da su kashe mutane, ai ba buɗe baki za mu yi mu ƙyale su ba, su kashe mu kashe. Haka wanda duk kwana ne da ƙare da cikinmu da cikinsu zai mutu.
Har shi Trump ɗin. Kaji, to Allah ya shiryar da mu. Da kar ku ji tsoro wai an ce a America za ta kawo sojoji, sun daɗe ba su taho ba. Mu ba sojoji ko aljannu muna gudun su zo Najeriya, balle sojojin America mata. To Allah ya shiryar da mu. Zaga shine yanzu da 'yan siyasa sannan da makiya gwamnatin, kamar kiristoci da ke cewa an yi Muslim Muslim, yana cikin abin da ya tsone musu ido ai ko? Muslim Muslim. Ni da kun san ba ni goyon bayan Muslim Muslim. Ni ba advocate nake na Muslim Muslim ba, ni ban taɓa shiga rayuwata ba. Amma dai su makiya gwamnati yana cikin ƙiyayyarsu. Don me aka Muslim Muslim ba a yi Muslim Christian ba? Haka wannan tsakaninku da 'yan siyasa can, mi roman mu. Mu musuluncin nasu ma rabi da rabi mun ka ɗauke shi, balle ba ɗauke su musulmin ƙwarai ba. Balle mu tsaya faɗa saboda su. Su kuma wasu akan harka addini. Kan harka addini, su masu Muslim Muslim, masu ƙiyayen musulun su ne akan addini ko? Su kuwa su akan siyasa. Zamanin Jonathan ba haka an kai ba. Ai wasu bama-bamai da ke tashi ana cewa 'yan boko, ba 'yan Boko Haram na ba, 'yan siyasa ne. Ke tadda su don dai Jonathan ya yi samaki a ce ana kashin mutane zamani don a canza shi. An ka canza shi, sai an ka dawo fara da bismillah an ka ce ga shi da wanda ya biyo baya ne. To shine yanzu irin su Ɗan Tsuntsu da sauran masu kama da su suna nan, komi yanzu ba kashe mutane, komi suna iya yi saboda dai gwamnatin ga a ce ba ta ƙwarai ba ce. Don Allah Tinubu bai ɗan tsuntsu ba. Ƙara Tinubu da ɗan tsuntsu ni dai garan. Gare da gara Tinubu da ɗan tsuntsu, gara Tinubu ya shekara 100 da ɗan tsuntsu ya ita. Kuma in Allah ya so ɗan tsuntsu kan ya riga ya ɓalakuce, mun yi mai addu'a kuma ta kama shi. Bai sake albarka, ko haɗa mai bai sake albarka. Duk ko inda ya ka shiga ya bai shiga ba, bai sake albarka insha Allah ta'ala. Munafikin Allah. Ka zo Fir'auna, Tinubu ya fir'aunancin ɗan tsuntsu yayi. Malaman makaranta akwai mai shekara sama da 20 yana karantarsuwa. Rana guda yasa an hakore su, kuma har yau ku zo ku tambaye su an biya su kuɗin shekarun da sun kai da gwamnati ce a biya su, ya ƙi biya. Eh? Kasuwa yaka zuwa ɗaya ce a roshe su tashi, in an ka roshe ya saka fulawa. Shi na mara ƙima, wai shi da yadda yanzu son mutane yake yi. Eh? An ka taho ga corona, dama yaran Yahudu na, shi kenan an ka zo, ku tambayi Ɗan Tsuntsu ga corona masallaci ne yasa an ka roshe. Akwai masallacin da ba ma sallah an kai ba, kiran sallah ɗaya an kai yasa an ka roshe masallacin. To wanga shi ka to ya ce kawa Allah ka bari su kashe mu, in dai kai za ka taimako mu, babu sun taimako, ka bari su kashe mu. Ba ɗan tsuntsu bolla ɗan ciliko. Ta mu tafi. Kaji ni aure na da Tinubu ɗan tsuntsu duk tafiyar su guda, amma dai in an ka ce in zaɓi guda, Tinubu nika zaɓi bisa ga ɗan tsuntsu. Don ni ina da yaƙinin Tinubu ya fi ɗan tsuntsu imani. To Allah ya shirya da mu. To mutum su ne wai yanzu suka dawo wai suka gwamnati suke yi. To da kai yi mi wani irin fir'aunanci abba kai ba lokacin da kana gwamna? Kadiba daidai da Akwa Ibom da Cross River da ba abba musulmi ba 100 bisa 100, ba a tsananta ma mutane ba corona irin tsananta da yawa mutanen jiha tai. Ku te ku tambayi mutanen jiha wata nawa ya hana musu sallah. Wata nawa sun kai ba su sallah sai cikin ɗaki. Kaji. Shi yasa da so sannan inda ana tunan a yau tunan sa a mai sai Sakkwato. Mu zo mu yi sallah gaban ido ne kun babu abin da zai iya yi. Ci sanni ci ni mamakin mutanen Kaduna duka wallahi. Ga dan ga mutum dan firi a daɗe dibi ne a kwada mai mari sai ya faɗi. Kuna ko dan tsuntsuna wahalshe ku gaban za. Ga mutum nan kamar haihuwar rani, kamar ma ɗan ruwa, idan irin ƴan aljannu na ƴan ruwa. To mu tafi. Mu tafi ga karatu. To ina yake? Ina mun ka aje? Wa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwa yutin duniya yana ba da duniya man yuhibbu ga wanda yake so, wa man la yuhibbu da wanda baya so.
Da musulmi da
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.